Barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, zan nuna mana ne yau yanda za ka cire kuɗi bayan ka yi MetaMask, Metaforce kai. Bayan ka yi Metaforce, misali ka yi referring ɗin mutane, an tura maka da DAI, ka samu DAI, yanda za ka yi ka cire ya zama kuɗi a hannunka. So da farko za ka yi swapping ɗin shi ne. Ni na riga na yi swapping. Misali za ka zo nan wajen swap. In ka zo wajen swap, sai ka jira ya buɗe. Bayan ya buɗe kamar haka, so sai ya zamanto DAI ɗin da kake da shi, shi zai koma nan sama. Matic ya dawo ƙasa. Idan Matic ɗin kake son cirewa, so kawai sai ka zo ka taɓa ɗan nan wajen nan, wannan abun da ka taɓa ka ga, so ya juya. So sai ka zo ka rubuta adadin DAI ɗin da kake so ka ba da ka karɓi Matic. In ka rubuta daga nan kawai sai ka danna swap. In kuma percentage za ka yi amfani da shi 25, 50, 75, 100, sai ka taɓa sai ka yi swap. Bayan ka yi swap shi kenan kawai sai ka zo ka ga yanzu kamar ni gashi ina da Polygon guda 13. Polygon guda 13 gashi nan, so ina so in cire shi. So zan shiga Binance ɗina. Idan na shiga Binance misali, zan zo wajen wallet. Idan ta Binance za ka cire kenan, zan zo wajen ga wallet nan, sai in taɓa wallet. So ya zama ina kan spot, sai in zo in taɓa deposit gashi nan. Da ka taɓa deposit haka sai ka zo ka rubuta Matic, Matic gashi nan, Matic Polygon, sai ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa kamar haka zai nuno maka wannan choose network ɗin nan, sai ka zaɓi network ɗin can da ake amfani da shi Polygon ne, sai ka ɗauki Polygon gashi nan. Da ka taɓa Polygon, so ga wallet address ɗin da za ka ɗauka nan, sai ka yi copy. In ka yi copy sai ka koma cikin Trust Wallet ɗin naka, sai ka zo ga Polygon ɗin, sai ka danna send. Ka danna send. So gashi nan sai ka zo paste ɗin nan sai ka taɓa nan, sai ka rubuta adadin abin da kake son cirewa. Muna da guda 13, so za mu cire su duka guda 13. Guda 13 zai ba mu dala 11 da wasu ɗigonni. Sai mu danna continue gashi nan. Ga continue nan a sama. Da mun taɓa continue shi kenan zai nuno mana haka. Sai mu sanya confirm gashi nan. Total abin da za mu cire gashi nan. So sai mu danna confirm. Mun danna confirm mun sa password ɗinmu. Shi kenan gashi nan yana ƙoƙarin fita. Yana ƙoƙarin fita da mun yi refresh. So gashi nan kamar yadda muka gani ya fita, gashi nan minus 13 Matics. So sai mu koma cikin Trust a Binance. Mun dawo cikin Binance sai mu zo muyi refreshing inda zai shigo kenan. Gashi nan kamar yadda muke gani nan sun rubuta mana "The deposit of Matic is in process 2 minutes ago." So gashi nan yana confirming. Za mu ɗan jira yayi confirming ya sauka. Yauwa to gashi ya sauka. Gashi muna gani dala goma, Matic 13 gashi nan ya sauka. So shi kenan yanzu in kana so ka cire kuɗinka a hannu sai ka je ka yi P2P. Sai ka zo ka transferring ɗin shi zuwa ka mayar da shi kai ya koma USDT. Misali kana so ka cire, bari muyi gaba ɗaya. Sai ka zo nan wajen trade. In ka zo wajen trade kawai sai ka sa gashi nan dama already yana kan Matic USDT. So sai ka zo ka ce buy sell Matic. Gashi nan yana kan buy ne, sai ka zo ka ce sell. Ka taɓa sell. So Matic guda nawa za ka saida? Kawai za mu yi amfani da percentage sai mu sa 100, amma bari mu mayar da shi market. Limit ɗin nan sai mu mayar da shi market saboda a ba mu kayan mu sharp sharp. So sai mu sa 100%. Muka sa 100% gashi nan sai mu ce sell. Da.
Mun ce sell, shi kenan ya saidu. Sai ka dawo nan wajen wallet ɗinka. Idan ka dawo wajen wallet ɗinka, gashi nan kana da USDT guda 11. So idan ina so in cire wannan USDT ɗin, kawai zan ce transfer. Na ce transfer, sai in danna USDT. Nan ɗin nan sai in mai da shi USDT. Gashi nan. So gashi nan, in kuka lura nan, from spot wallet to funding wallet. In za ka cire, dole ya zama yana funding. So sai in danna max, duka zan cire. Sai in ce confirm transfer. To shi kenan, na yi transfer ya koma funding wallet. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na bar spot na kawo funding. So ga USDT na a funding. Bari muyi refreshing so that ya sauka. So gashi nan. Oh, bai sauka ba tukuna. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan available. So idan muka ce za mu cire shi ya koma cikin account, kawai sai mu zo mu koma P2P. Gashi nan P2P. Mun sa P2P. So sai mu zo a nan sai mu ce buy, ga buy ga sell, sai mu ce sell za mu yi. Sai mu koma sell. So shi kenan, kawai sai mu nemi wanda zai ba mu $11 a cikin wayannan. Yauwa, to gashi kamar yadda kuke gani, mun samu wanda zai ba mu. Gashi nan zai bayar daga 5,000 zuwa miliyan 12. So sai mu taɓa sell. Tunda mun tabbatar Binance ta yi verifying ɗin shi, ba mu damu da trade ɗin shi ko da ba shi da yawa ba. So sai mu danna sell. Idan mun danna sell, sai mu zo mu rubuta P, sai mu dawo nan domin ya mu samu damar rubuta adadin abin da muke so daidai. Ina so mu cire 5,300. So gashi nan 5,300 za mu cire. So shine za mu ba shi dala, bari mu gani. So 5,300 shine zai ba da $11.49. Gashi nan ya ce mana sell with zero fee. Sai mu ce sell. Ok, nan za mu zaɓi select a payment method. Za mu sanya account number da za a tura mana da kuɗin ta nan. Yauwa, sai mu danna tunda mun sanya, gashi nan mun sanya account number da za a sa mana da kuɗin, sai mu sa select sell with zero fee. Gashi nan. So gashi har yayi chatting ɗinmu cewa menene, gashi nan no third party payments. So wannan number ya ba mu ne saboda ko da za a samu wata matsala. Kawai shi kenan sai mu danna. Yanzu za mu jira kawai mu ga lokacin da zai tura mana da kuɗi zuwa account. Daga nan kawai shi kenan sai mu sake mai coins ɗin shi. So wannan kawai shine yanda ake yi. Bari mu tsayar da bidiyon a nan kada yayi yawa.